Bismillahirrahmanirrahim. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Naufal kashi na 10 mun tsaya ne a inda Naufal ya shiga gidan Habib, inda yake mai tsiya yana ma matan shi karɓa. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ko da Naufal ya shiga gida, stairs kawai ya hau ya zarce ɗakinsa, sai jin iska yake a bakinsa yana fusgarwa. Yana kai kawo a ɗakin, neman guri yayi ya zauna, ya rasa abin da yake masa daɗi. Tsaki ya ja don yadda ya ji cikinsa na masa kukan yunwa. Sannan ya sauka kan dining area ya nufa, wanda ke cike da food flask. Sarai ya san girkin Na'ila ne, wanda yadda kamshin ke dukan hancinsa. Plate ya janyo ya yi serving kansa, sannan ya ci tare da ɗorawa da ruwa. Yana kallon ƙofar falon da za ta sada ka da ɗakin Ayush. Kallon agogo yayi, ƙarfe 10:30, duk yadda aka yarinyar nan ta yi bacci. Dama sallama zai mata saboda gobe da safe zai wuce conference da za su yi, and yana so su yi sallama kafin nan. Tashi ya nufi ƙofar falo ɗin, a buɗe take, sannan ya shiga ɗakin. Shi ma bata sa key ba, amma da alama ta yi baccinta. Sai dai kallo take, bacci ya ɗauke ta. Dan ga series nan yana ta yi na Empire a TV, ga kuma side lamp duk a kunne suke. Ta kudindina kanta cikin bargo tana baccinta peacefully, abin sha'awa. Sake jan bargon yayi ya rufe mata santala santalan kafafuwanta da suka fito waje. Sannan yayi addu'a ya tofa mata tare da bin duk wata kusurwa na ɗakin da addu'a. Sannan ya kashe fitilar ɗakin tare da TV ɗin, ya rufe mata ɗakin. Da sassafe Naufal ya tashi daga bacci, kallon agogo da ke saman drawer, 8:35. What? No, no, this is not gonna happen. Sannan ya shiga banɗaki, wanka yayi da soap na avocado, sannan ya brush tare da kuskure bakinsa da mouthwash na mint. Sai da ya tsaftace jikinsa tsaf, sannan ya shafa mai da body spray tare da zura kayansa na suit. Sannan ya ɗauko briefcase ɗinsa, shi ma baƙi, tare da saka ankle socks ɗinsa fara da cover shoe baƙi. Comb ya ɗauko yana taje gashin kansa wanda ya kwanta lub kamar suman jariri. Sannan ya sake fesa turare, fitowa ya nufi ɗakin Ayush. Yana zuwa ya murɗa ƙofar ɗakin, sai dai ƙarar ruwan da ya ji ya san tana bathroom, sai ƙamshin shower gel da Su'ud ne ke tashi a ɗakin. Neman guri ya zauna, can ya miƙe da ya ga 9 har ta kusa, ga flight ɗinsu 9:30 ne. Zuwa ya fara knocking ƙofar banɗakin. "Hawa, Hawa, Hawa!" Ayush ta ja tsaki, "Amma dai ka san sarai ba a magana a banɗaki ko? Wallahi tallahi laifi a kanka tunda kai malami ne." Naufal ya murmushi da kyakkyawan shiryarsa ta bayyana. Shi ya mamanta ya ce mata ustaz ne shi. Kamar tana ganinsa ya ce, "To, a yi haƙuri, dama tafiya zan yi. Zan yi kwana 8 a can, akwai meeting ɗin da za mu yi a kan." Sai kuma yi shiru, sannan idea ta faɗo masa akan Quranic Center da za a buɗe a Kano. "Yanzu sauri nake yi, zan tafi." Kamar yana ganin ta, ta harari kofan banɗakin, duk da ta gama wankan sarai, ta ƙi fitowa. Ta kunna shower ya ta zubar da ruwa. "To shikenan, safe journey." Har zuciyarsa ya ji daɗin yadda ta yi magana. Gefen gadon ya koma tare da buɗe briefcase ɗinsa, ya ɗauko notepad ya yaga, sannan ya sa biro ya rubuta, "I heard za ki fara schooling nan da 5 days. Take care of yourself please and dress decently." Sannan ya ciro wrapper 1K note ya ajiye akan takardar. "Zan je gida na roƙi Mommy Nadiya ta zo ta zauna da ke." Har ya fita ya dawo ya ajiye makullin motarsa akan takardar tare da sake rubuta, "Gashi, sai ku rinka zuwa school. Zan ba gateman kuɗin mai na mota da diesel na janareto idan an ɗauke wuta." Ya ɗan tsaya kamar mai tunani, shi dai yana so ya ga face ɗinta da take covering kullum. Sannan ya yi murmushi haɗi da girgiza kansa. Da sauri ya fita parking space, sannan ya ɗau ɗayan motarsa ya nufi gidansu Ayush, sai gudu yake a titi. Yana zuwa ya yi parking, sannan ya shiga ciki. Ya ci sa'a kuwa baban Ayush din na falo tare da Mommy, da alama breakfast suka gama a lokacin. Har ƙasa Naufal ya tsuguna ya kwashi gaisuwar ban girma wajen surukan nasa. Baban Ayush ya amsa da murmushi a faɗaɗe a fuskan shi. "A'a, Malam Naufal, ya gida, ya iyalin?" Naufal ya ce, "Lafiya ƙalau baba, wallahi yanzu ma wata 'yar matsala ce ta taso." Baba ya ce, "To, to, to, Allah dai ya sa lafiya dai." Naufal ya ce, "Wallahi baba, jiya ne abokina yake gaya min cewar an ce lalle mu je call to the bar da za a yi a can Kano a Coronation Hall na Government House, ta da renovating new constitution da za a yi, wanda Justice Alama Mukhtar za ta yi amending, kuma an ce kowa sai ya yi attending." Sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa ta da ɗoriyar, "Yau za a fara ƙarfe 10, kwana 8 za a ana yi." Sannan ya yi shiru.
Baba ya ce, To, wannan ai ba matsala bane Naufal. Hakan yana da kyau. Ni ma na san da zancen ai. Dan ni ma za ni, amma gaskiya sai ran da za a yi na ƙarshe za ni, saboda akwai test ɗin da za mu yi wa ambassadorial nominees ɗin president. Yanzu nan muka gama waya da shi. Allah ya baku sa'a, ya sa a fara lafiya a gama lafiya. Kakka damu, zan tura Nadiya ta zauna da ita kafin ka dawo. Tashi ka je, karka makara. Sai a sannan Momi ta yi magana. Dama haka kawai tana jin kunyan sirikinta. Allah ya kai ku lafiya, a gama komai lafiya. Naufal ya ce amin, sannan ya musu sallama tare da musu godiya. Da sauri ya ja motar sai ya nufi gidan Barista Habib wanda za su tafi tare. Yana shiga gate ɗin ya tarar da shi yayi reverse ya fita da mota ɗinsa. Naufal ya yi saurin tsayar da shi, sannan ya fakin tasa motar a gidan, ya shiga ta Barista Habib. Da sauri suka nufi airport kada su yi missing jirgi. Kowannensu da tarin damuwar rashin barin iyalinsa da ya yi a gida. Ko da Ayush ta ji ba motsin mutum a ɗaki, hakan ya bata tabbacin fitar Naufal. Fitowa ta yi saɗaf saɗaf ta da murzaki a ɗakin, sannan ta hau tsane jikinta ta da shafa su mai turare, sannan ta saka skinny jeans ɗinta baƙi da riga ja da ta zo har gwiwa ta da maɗaurinta ta baya, sannan ta yi light makeup, ta sa turban hulanta baƙa, sannan ta ɗan fara gyara gadon. Tana cikin gyarawa ta ci karo da takarda ga kuɗi da car key a kai. Janyo ta ta yi ta fara karantawa. Wai dress decently. Da an ce maka ni ɗin ba decent ba ce? Wani take care of yourself. Ustaz kenan da wani neman magananka. Sannan wannan kuɗin ai sun yi yawa, me zan yi da kuɗi har 100,000 saboda Allah? Sannan ta kalla car key ɗin tana murmushi. Ta ɗaga window ta kalla motar, ita ma Benz ɗin ce amma jeep ɗinta. Well, sai dai in na hau wannan yau na hau wancan gobe, tunda na ga ita ma tana da kyau, white color akwai kyau gaskiya. Buɗe drawer ta yi ta sa takardar da kuɗi da car key ɗin, sannan ta fita zuwa kicin don yunwa take ji. Da sauri ta haɗa kofi, ta yi toasting bread, ta fito dining tana cin abincinta hankali kwance, ba wata damuwa abinta. Knocking ƙofa aka yi, da sauri ta miƙe ta nufi ƙofar don jin Nadiya tana mita, da alama baba ne ya tilasta mata sai ta zo. Ke wallahi Ayush, idan baki buɗe ba kin ji na rantse wallahi komawa zan yi abuna. Ina cikin bacci na kawai kin sa an taso ni ke da mijinki. Ita dai Ayush buɗe mata ƙofa kawai ta yi. Ba bakin magana saboda ta san tana mayar mata ba ƙaramin aikin Nadiya bane ta juya ta koma gida. Bata iya ce mata komai ba sai saƙon murmushi da take ta aika ma Nadiya ɗin. Nadiya ta turo ƙofan. Na sa zaki tanka ai, wallahi tallahi. Da gida zan koma, matsoraciya, ashe kin san inda kike cika baki. Sannan ta ja akwatinta zuwa ciki. Ita dai Ayush murmushi ta yi. Ko da Nadiya ta shigo aka ta gama ɗaukan magananta, ita dai Ayush bata tanka mata ba. Sai ma binta da take sau da ƙafa. Da rana Nabila da Na'ila suka zo suka kawo abinci. Wannan karan da 'ya'yanta uku suka zo duka. Tuwo suka kawo mata, miyar zogale, sai ƙamshi ke tashi. Gefe guda kuma soup ne na kayan ciki da haɗin lemun citta. Nan suka sha hirarsu sosai, sai bayan sallar isha'i sannan suka mata sallama za su tafi. Wannan karan ma ɗaki ta je ta ciro ribbons kala-kala ta sa a leda da chocolate da ta zo da su tun daga gida, da kuma wani material mai kyau ta sa a leda. Sannan ta miƙa wa Yusra wadda ita kaɗai ce mace a cikin 'ya'yan. Na'ila ta ce, "Kai anti, ba kya gajiya da wahala? Wallahi to an gode. Allah ya yi shi albarka." Sannan suka yi mata sallama suka tafi. Haka Nadiya da Ayush suka ci gaba da zama. Kullum Nadiya sai ta takali Ayush da faɗa don ta rama ita kuma ta tafi gida. Amma Ayush bata biye mata ba. Haka Nadiya ta haƙura suka ci gaba da zaman su gwanin ban sha'awa. Bayan kwana 4 da tafiyar Naufal, ana gobe za su fara schooling. Da rana bayan sun ci abinci wanda ɗan malele suka ruɗa dan shi suke sha'awa, ya ji manja da salad ga yaji da garlic. Bilal ya kira Ayush a waya kan ta buɗe ƙofa, gashi a bakin ƙofa. Sauri tai ta ajiye spoon sannan ta je ta buɗe ƙofar ya shigo. Nadiya ta kalle shi tana murmushi, "Bilal, ga ɗan malele, bismillah zaka ci?" Bilal ya kauda kansa gefe, "Allah ya kiyaye. Nadiya, ke ma neman tsokana kike, me zan yi da ɗan malele? Wannan in na ci ai allergy ina tashi zai yi. Kin san ni fa am allergic to wa'innan abubuwan." Ayush ta ce, "Kai Bilal, just give it a try, I know zaka sake ci in ka ci, akwai daɗi fa." Ba yadda Bilal ya iya sai sa spoon da ya yi ɗan ci kaɗan har da toshe hancinsa wai shi amai zai yi. Ina ta jira na ga Bilal ya yi amai, sai plate da na ga ya ajiye yana wani sunkuyar da kai. Nadiya ta yi ta dariya, "Na faɗa maka ai daɗi gare shi. Don't worry, idan na dawo zan na mana." Ta yi haka ne don Ayush ta ji haushi.
Ita dai Ayush murmushi ta yi, sannan ta basar abinta tana kallon Bilal. "Kai, sai yau kai niyyar zuwa gidan nan? Tun da aka kawo ni baka zo ba, yau kwana 6. Amma sai yau zaka zo? Allah ya shirye ka." Shi dai Bilal murmushi yayi, kyakkyawa da shi, sai dai shi yana da haske, amma kamar su ɗaya da Ayush, har gashin kansu. Bilal ya ce, "Yi haƙuri yaya Ayush. Yanzu ma baba ne ya aiko ni na kawo miki motanki, yana waje an gama servicing ɗinta, ga keys ɗinki nan, ki aje ɗaya for safe keeping." Sannan ya miƙe da sauri ya ce, "Sauri nake wallahi, ni da MK ne a waje." Ayush ta ce, "Ba dai MK na Gwarinpa ba?" Bilal ya ce, "Shi ba, ka ce mashi na gode wallahi. Idan tashi sister ce ai ba zai mata haka ba ko? Anyway, little bro, sai na zo gida insha Allah zan baka kyautar ka." Sannan suka fita gaba ɗayansu wajen parking space. Ayush ta daɗe tana shafa motarta, sannan ta yi murmushi, "Welcome home." Shi dai Bilal sallama ya musu, sannan ya tafi gida. Shiga ciki ta yi, gashi nan an yi mana full tank, sannan ta fito ta kulle abarta ta shige cikin gida. Komi yana tafiya daidai a ɓangaren su Naufal, don yana samun confidence inda ya kira matarsa. Duk da a katsala take amsa masa, amma yana shan addu'a sosai, sannan kullum cikin kallon pic ɗin Ayush yake a waya, yana addu'an Allah ya sa ya haɗu da ƙurratu aini ɗinsa wata rana. Gefe guda kuma Allah Allah yake su koma conference ɗin nan, don ya matsi ya fara attending Nile University don spying akan Faruk Kamis. Gashi gobe za a fara lectures, dole sai dai ya haƙura, yana komawa ya zarce makaranta. Washe gari da sassafe, da yake lectures ɗin 8 za su yi zuwa 10, sai kuma 4 to 6. Da wuri Ayush ta tashi tun asuba, bata koma ba. Wanka ta yi ta yi sauri-sauri, ta soya musu doya da sauce, sai tea, sannan ta koma ta zura doguwar riga ja ƙirar Lebanon gown. Ta naɗa mayafinta shi ma ja, ta ɗauko jakarta baƙa tare da cover shoe ɗinta baƙi, ta ɗan fesa turarenta mara ƙarfi, sannan ta fita falo. Can ta samu Nadiya cikin atamfa ɗinkin Senegalese, doguwar riga, hannun ma dogo har ƙasa. Ita ma ta nannaɗe kanta da mayafi ras da su, gwanin sha'awa. A tare suka ci abinci. Ɗaki Ayush ta koma ta ciro 10K, kowa 55K, sannan suka datse gidan suka nufi parking space. Boot motocin nasu duk baba mai gadi ya wanke su tas, sai ƙyalli suke. A tare kowannensu ta shiga tata, sannan suka ja suka tafi. Ayush ta riga Nadiya isa, sannan Nadiya ita ma ta yi parking nata mota. A tare suka rufe, sannan suka nufi lecture theater na Obafemi Awolowo da kenan aka yi scheduling ɗinsu za su dinga lectures. Nadiya ta kalli Ayush da ta kuma medicated glasses ɗinta, kai ka ce na gayu ne, shi ma ja da shi. Ba wanda ke kallon kowa a duk 'yan makarantar, kowa na ji da kanshi, ubansa wani ne kuma kusa ne. A bayansu sun kusa shiga lecture theater kenan, wata murya ta dakatar da su. "Excuse me, please." Juyawa suke a tare, wata Balarabiya suka gani sanye cikin abaya ita ma. Da ka ganta zaka ce ko Hausa bata ishe ta ba. Ta ɗan musu murmushi. "My name is Nana Aisha Abdul Fattah. I'm popularly called Polkados. Dan Allah, venue da za ku shiga na 100 level na LLB 113." Ayush ta mayar mata da murmushi, "It is nice meeting you, Polkados. I'm Ayush and she is Nadia." Hannu ta sa ta nuna Nadia, "Eh, ashe kin iya Hausa? Yes, constitutional making za a yi lecture." Polkados ta yi murmushi. Hausa kai kamar jakar Kano. Dariya suka yi, sannan suka nufi lectures ɗin tare suka zauna, dukko da kowa kujerarsa daban, amma still kusa da juna suke. Ba su 25 ba ga baki ɗayansu. Ana gamawa 10, Nadiya ta nufi department ɗinsu don tana da wata lecture ɗin a can. Sosai suka saba Ayush da Polkados. Sai hira suke. A tare suka tafi Grab and Bite da ke cikin school ɗin, suka yi ordering abinci. Suka ci. Bayan sun gama, suna cikin hira wasu 'yan mata biyu suka nufo su. Da alama 'yan biyu ne, amma ba identical twins ba. Ɗaya ta ba su hannu suka gaisa, sannan ita ma ɗaya ta ba su. Ta farkon ta ce, "Suna na Hanan, sai twin sister na Yasmin. Ana ce mata Jasmine. Na ga kamar department ɗin mu ɗaya da ku, yau mun yi lectures tare. Muna son mu ɗan copy note ɗinku ne, 'cause a late muka zo." Note ɗin Ayush ta basu, sannan su ma suka zauna suka gaya musu sunansu kafin dai su shiga lectures ɗin 4 to 6. Sai da Ayush, Polkados, Hanan, Jasmine suka zama friends. Ko da aka tashi ma sai da suka yi exchanging digit kowannensu, sannan kowa ta hau motar ta ta nufi gida. Ayush ta jira Nadiya da ita ma ta yi ƙawayenta har guda biyu. Ayush ta ce, "Nadiya, ya sunan friends ɗin naki?"
Nadiya ta yi dariya. "Oh, kulma ajali. Mai pink ɗin Didi sunanta, ɗayar kuma Maryam. Ke kuma Ayush. Ke kuma fa?" Ayush ta ce, "Polkadots. Hanan Jasmine." Nadiya ta yi dariya. "To ni ma sai na ƙara guda ɗaya ko? Duk su zama uku." Ayush ta nufi motar ta tana murmushi. "Ke kika sani, I don't have time for you. Na ware yanzu ma a ga wanda zai riga zuwa gida." Ko da Naufal ya yi parking a parking lot da ke Nile University, lecture hall ya nufa, yana tafe yana duba agogon hannunsa, ya yi late sosai. Cikin mintuna kaɗan ya isa lecture hall ɗin na Elizabeth Arden. Da sauransa ya ƙarasa, yana neman waje zai zauna. Wata murya ta tsayar da shi, da alama malamin ne. "How dare you? No excuses, no nothing. You just rush into the lecture hall and at this hour? Like seriously, who are you, Mr. Man?" Sai a lokacin idan 'yan matan class ɗin suka hau idansa. Dama samarin ajin gaba ɗaya su 20 ne ajin. Zo ku ga 'yan mata yadda suka tsare shi da ido suna kallon da charming face nashi da yanayin dressing ɗinsa. Naufal ya murmushi, sannan ya isa gaban podium wajen malamin. Sannan ya ɗan dukar da kansa ƙasa. "I'm sorry, sir, please forgive me." Sannan ya ciro school ID card ɗinsa ya ba wa malamin. Malamin ya kalla, boldly an rubuta Muhammad Arif, LLB Professional Law Level 2. A hankali malamin ya kalle shi. "So you are direct entry student, right?" Naufal ya nodding kansa. Malamin ya kaɗa kafaɗa. "No offense, I'm Barrister Khalil. I'm the lecturer in charge of constitutional reform. I have many rules and regulations, one of which is strictly based on late coming to lecture. I never tolerate that nonsense." Sannan ya ɗan yi murmushi. "Muhammad Arif, just go and sit down. And please be aware." Naufal ya godiya, sannan ya koma wajensa ya zauna. Sai a sannan 'yan matan suka daina kallonsa. Siririn tsaki ya yi, sannan ya yi facing board. Duk abin da malamin yake koyarwa, shi dai Naufal dariya kawai yake ƙasa-ƙasa. Wannan abin da yake koyarwa, ko daga bacci aka tashe shi zai iya faɗa. Da malamin ya gama koyarwa, sannan ya kalli 'yan ajin. "Okay, fine, any question?" Shiru kake ji kamar ruwa ya cinye 'yan ajin. Har Naufal zai ɗaga hannu, wani daga baya ya ɗaga. Malamin ya ce, "Yes, Faruk Kamis, go ahead." Naufal ya juya ya kalli Faruk Kamis, tabbas shine wanda aka ɗauke su da su kare shi a court nan da one month. Shiru yayi yana nazarin yaron a ransa, gashi decent, amma hakan ta yiwu kuwa? Dole dai ya nemo mafita. Barista Khalil ya ɗanyi sipping ruwan hannunsa ta da sakkowa daga podium ɗin. Yana kallon ajin. "Fine, that's a very nice question, Faruk Kamis. Amongst you, who can volunteer to answer? The question says, using Littleton Constitution, examine the differences between the case of Biafra and America with the references of Nigerian Constitution subsection." 'Yan ajin suka yi shiru, Naufal ya saki tsaki, sannan ya ɗaga hannu. Malamin ya yi murmushi, "That's very good, Muhammad Arif. I'm very glad and I'm all ears." Naufal ya ɗan yi gyaran murya zai fara. Malam.